Mu soma da abin da ya shafi fadar shugaban ƙasa ita kanta, inda taron majalisar ministocin ya ɗau matakin janyewa ko sauke falalar da kundin saka jari a cikin ƙasa ya ba kamfanin Cow Cement. Haka zalika akwai wata ayar doka wadda ita ma take soke duk wata falalar da kundin saka jari a cikin ƙasan, Code des investissements, ya ba kamfanin Dangote Cement Niger. Gwamnatin ta soke falalar da kundin saka jari a cikin ƙasan ya ba waɗannan kamfanonin ne saboda idan aka ɗauki kamfanin Cow Cement, lokacin da aka kafa shi a shekara ta 2018, ya ɗauki alƙawalin saka jarin da ya kai sama da miliyar 159 na sefa, ya sannan kuma ya samar da aikin yi ga mutum 300. To sai dai ya zuwa yanzu babu ɗaya daga cikin alƙawalan da wannan kamfanin ya cika sama da shekaru 7 da kafuwarsa. Haka zalika kamfanin Dangote Cement Niger, wanda aka kafa a shekara ta 2020, ya ɗau alƙawalin saka jari na miliyar 179 na sefa, sannan kuma ya samar da aikin yi ga mutum 750. To shi ma sama da shekaru 5 da kahuwarsa har yanzu babu alkawali ko ɗaya da ya cika. Kenan shi ma ya saba doka da ƙa'idodi. Dalili kenan gwamnatin ta ɗau matakin janye musu duk wata falalar da take basu albarkacin kundin saka jari a cikin ƙasa ta fannin abin da ya shafi harkokin haraji da kuma duwan. Hasali ma gwamnatin ta ce sai sun biya dukkan kuɗaɗen haraji da kuma duwan ɗin da ta yi musu rangwame tsawon waɗannan shekaru. Abin da ya shafi ofishin ministan noma da kiwo, taron ministocin ya sa hannu akan wata ayar doka mai ƙara wa'adin projen bunƙasawa da inganta irin shanu. A ranar 31 ga watan Maris na shekara ta 2025 ne dai wannan projen ya zo ƙarshe, amma kasancewar an auna shi an ga ya ba da sakamako mai kyau, shi yasa gwamnatin ta ga ya dace ta ƙara masa lokaci ya ci gaba da gudanar da ayyukansa. Abin da ya shafi ofishin ministan raya birane da gine-ginen gidaje, taron ministocin ya sa hannu akan wata ayar doka mai hidda wani yankin filayen gidaje, wato ilo mai lamba 25,021, daga cikin filayen nan na gidaje 15,000 da gwamnati ta ware cikin ƙaramar hukumar Karma, gunduma Kolo, domin yi ma ma'aikata gidaje waɗanda za a saida musu da rahusa. Sannan a wani ɓangare kuma taron ministocin ya sa hannu akan wata doka mai ba gwamnatin izinin karɓe duk wasu filaye da ƙaddarorin da aikin faɗaɗa cibiyar ajiya ko tsimin mai ta Sorai da ke cikin ƙaramar hukumar Libore, gundumar Kolo. Abin da ya shafi ofishin ministan samar da ruwan sha da kare muhalli, taron ministocin ya sa hannu akan wata ayoyin doka guda biyu. Ayar doka ta farko ta ba da izinin a yanki wani ɓangare ne cikin wani dawan gwamna da ke akwai a Gesal Bodi domin gina wani ofishin jami'an duwan a wurin. Sannan ayar doka ta biyu ta ba da izinin a ɗebi wani fili cikin dawan gwamnan na Gesal Bodi domin a kafa wasu kamfanoni da masana'antu a wurin. Abin da ya shafi ofishin ministan sadarwa, taron ministocin ya sa hannu akan ayar doka mai kawo wasu 'yan sauye-sauye ga doka mai lamba 2022-325 ta ranar 12 ga watan Afrilu na shekara ta 2022, wadda ta shafi zancen kafa hukumar rediyo da talabijin na ƙasa, RTN. Haka zalika taron ministocin ya sa hannu akan wata ayar doka mai kawo wasu 'yan sauye-sauye ga doka mai lamba 2022-409 ta ranar 12 ga watan Mayu na shekara ta 2022, dokar da ta shafi dokoki da ƙa'idodin da RTN ke bi domin gudanar da ayyukanta. A wani fanni kuma taron ministocin ya sa hannu akan ayoyin doka da dama domin sake ma wasu ma'aikatan ministoci da dama tsari. Hakan ya biyo bayan gyaran fuskan da aka yi ma gwamnati a ranar 17 ga watan Afrilun da ya gabata. Sannan a ƙarshe taron ministocin ya saurari jawaban wasu mambobin gwamnatin da dama waɗanda galibinsu sun yi bayani ne akan wasu kwangiloli da ma'aikatansu suka ba da.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmul ahad, yau dimanche ce, ranar Lahadi, 20 daidai ga wata na 11 Zulqa'ada, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 18 ga wata na 5 Mai, miladiya 2025. Alhamdulillah.
'Yan uwa musulmi masu albarka, wannan shine fassarar bayanai na Conseil des ministres da aka gabatar a ranar Juma'an nan da ta gabata. A yi bayanunuka masu matuƙar muhimmanci, an fassara ma al'umma, an rubuta ga takardu, an watsa ma al'umma 'yan ƙasa 'yan Nijar domin su san halin da wato Nijar take ciki ko da wani lokaci. Wannan shi na ya tabbatar muku da wannan mulki ne mai albarka, mulki ne mai son ci gaba na talakawan Nijar da Nijar dukkanta. Ni mulki ne wanda ba a yi wa talaka nuku-nuku, duk abin da ake yi ana sanar da kai, a fassara maka da yaren da kake ji, kuma a rubuta ga takarda kowa ya gani. A cikin ƙudurrukan da aka tabbatar dai kun ji mafi abin da ya ɗauka hankalin wasu mutane da suka jahilci tahiya ta Nijar shine wayannan kamfanuka guda biyu na Dangote da sauransu, wanda a zahirce mun ji wasu mutane sun shigo cikin yanar gizo suna ta magunguna, Nijar ta amshe kaza, ta amshe daga kamfanin kaza, ana ɗaukan ma'aikata. To kun ji gaskiyan magana. Akwai ƙa'idodi, wancan kamfani shekara 7, wanga kamfani shekara 5. Akwai ƙa'idodi waɗanda aka ɗora, waɗanda aka yi siye, aka yi alƙawari, amma babu ɗaya da suka cika. Nijar ki yau ba ho Nijar ki jiya ta ba. Da haka mutane su shiga hankalin kansu. Nijar ki yau Nijar ce ta gina ƙasa. Nijar ki yau Nijar ce ta kishin talaka. Nijar ki yau Nijar ce ta talaka abin shi na ƙasar shi na shi na. Ana ganewa? Saboda haka hukumomin ba za su raida da wannan ba. Kuma alhamdulillah, wannan ayi daidai. Duk abin da aka saba ƙa'ida da alkawari wanda aka yi, wannan hakan gana ko a addinin Musulunci, in ka saba alkawari sai a dawo baya bisa ga abin da aka yi alkawari da ka, sai a jaye shi. Wannan gaskiya ne. Saboda haka mu kira da muke yi da babban murya zuwa ga al'umman mu ta Nijar na cikin gida da na waje. Wa'annan bayan Allah da kuke gani, rayukan suna suka miƙa suka ceto ƙasar Nijar. Saboda haka babu wani abu wanda za su ganin zai cuta ma ƙasar Nijar su ƙyale shi. Kuma su ba za su raida su yi abin da duk za su gani zai mai da ƙasar Nijar baya ko talakan Nijar. Ko da a tunaninka, tunda tunanukan mutane sun bambanta. Wani tunani ne da gaskiya ne yake, wani kuma tunani ne da ƙeta ne yake, na hasada ne. Ga abubuwa na ci gaban ƙasa da makamantansu, amma sai mutum shi bushe ido shi ce ba haka nan na ba. Saboda mi? Saboda wata manuwa da an gare cikin zuciya. Akwai wanda kuma zai hito shi kushe abin ba da ilimi ba akan nashi tunani, saboda tunani ne bai hango amfanin abin ba. Amma mafi yawan waɗanda kuke ji suna kukkushewan magunguna ko ayyukan da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP take yi a cikin Nijar, billahi allazi la ilaha illa huwa, akan ƙiyayya da hasada da wata manuwa a cikin zuciyoyinsu. Ba wai suna yi ne ba wai dan kishin ƙasa ko kuwa a dan abu kaza na ƙasa, ba haka nan na ba. Wata manuwa ce ke da kwai a cikin zuciya wadda suke so su tada tarzoma da tashi hankali a cikin al'umma. Mafi yawa wanda kuka ji suna haushi a cikin yanar gizo. Saboda haka wannan shine fassarar magana, kuma ga takardu nan sai ku karanta, muna da su, in kana so ni ma in tura maka. Sai ku karanta ku ga abubuwan da aka zazzanta a kan shi na Conseil des ministres kin da anka gabatar ranar Juma'a. Allah ka tsare muna ƙasar mu ta Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uquba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin ruwan sama da rashin lafiya da rashin kwanciyar hankali, Allah ka nisantar da shi daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, président de la République du Niger, Allah ka tsare mu na shi, Allah ka taimake shi, Allah ka karfafe shi da shi da dukkan mambobin da suke dafa masa a cikin wannan gwamnati mai albarka wadda Allah maɗaukakin sarki ya kafa Domin ci gaban ƙasar Nijar da talakawan Nijar a wannan lokaci. Allah ka tsare mana su gaba gare su, Allah ka tsare mana su baya gare su, Allah ka tsare mana su dama gare su, Allah ka tsare mana su hagu gare su, sama gare su, Allah ka tsare mana su ƙasa gare su, Allah ka tsare mana su maƙiyansu na cikin gida da na waje, Allah ka karya musu maƙiyansu jar fata da baƙar fata, Allah ka karya musu. Jami'an tsaronmu na filin daga, Allah ka taimake su, Allah ka ci gaba da wasu nasara akan maƙiya, Allah ka durƙusar da maƙiya duk inda maƙiya suka hare su, Allah ka durƙusar da maƙiya duk inda suka hari maƙiya, Allah ka ba su nasara. Waɗanda suka mutu daga cikinsu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka karɓi shahadarsu, Allah ka lulluɓe kaburukansu da rahama. ‘Ya'yansu da suka bari, Allah ka maye musu da alkhairi, ka zame musu gata a cikin zuri'arsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.